Al'umma da dama a Najeriya na ci gaba da tofa albarkacin bakinsu tun bayan da jagorori a gidan Ƙadiriya a jihar Kano suka fito da wani gashi wanda suke ikirarin cewa gashin fiyayyen halitta ne Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wanda kuma tuni aka sanya wannan gashi a ruwa, inda al'umma da dama daga sassa daban-daban suke tururuwa domin zuwa shan wannan ruwa don samun tabarrukin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Jagoran Ƙadiriya ta Afirka Sheikh Karibullah Nasir Kabara shi ne ya jagoranci rabon wannan ruwa ga jama'a bayan ya sanya gashin cikin ruwa domin neman albarka. Al'ummar da suka halarci wurin sun bayyana farin ciki da godiya bisa samun wannan dama, wadda suka ce abin tarihi ne da ke ƙara musu ƙarfin imani. Wannan al'ada dai an kwashe shekaru da dama ana yin ta a gidan Ƙadiriya domin ba wa mabiya damar samun albarkar da ke tattare da gashin jikin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sai dai babban abin da ya jawo cece-kuce tsakanin al'umma shine yadda wasu ke inkarin wannan al'amari saboda rashin tabbaci game da ingancin ko gashin Annabi sallallahu alaihi wasallama ne. Tarihi dai ya tabbatar da cewa sahabban Annabi sun adana wasu daga cikin abubuwan Annabi sallallahu alaihi wasallama kamar gashinsa da riguna da takalma, amma daga baya yawancin waɗannan kayayyaki sun lalace, wasu kuma an neme su an rasa. A halin yanzu dai ana yawan nuna gashin Annabi sallallahu alaihi wasallama a wurare da dama a duniya. Cikin fitattun wuraren akwai gidan tarihi na Topkapi da ke birnin Istanbul a ƙasar Turkiya, wanda masana suka ce a duk wuraren da ake ikirarin akwai gashin Annabi, shine wuri ɗaya tilo da aka fi kyautata zaton cewa gashin na Annabi sallallahu alaihi wasallama ne. Haka zalika a Hazrat Baldaga da ke Srinagar a Kashmir da ke ƙasar India, ana nuna wani gashi da ake cewa an kawo shi daga Madina ƙarni na 17, wanda shi ma ake ikirarin na Annabi sallallahu alaihi wasallama ne. Sai kuma wasu wurare a Pakistan, Morocco da Yemen da su ma ake ikirarin akwai irin wannan gashi a wajen. Sai dai malamai sun bayyana cewa duk da ana nuna waɗannan abubuwa, amma babu tabbatacciyar shaida kai tsaye daga sahabbai zuwa yau wadda za ta tabbatar da sahihancinsu 100%. A cewar masana tarihi, irin waɗannan gashi wasu na iya zama na gaskiya, amma duk da haka ya kamata a ɗauke su a matsayin abubuwan tarihi, ba wai abubuwan ibada ba. Babban malamin musuluncin nan Ibn Hajar al-Asqalani ya tabbatar da cewa sahabbai sun adana gashin Annabi sallallahu alaihi wasallama, amma babu tabbacin cewa akwai ragowarsa a duniya bayan ƙarni na farko. Sai dai duk da wannan shakku, musulmi a sassa daban-daban na duniya na ci gaba da ziyartar irin waɗannan wurare da ake ikirarin akwai gashin Annabi sallallahu alaihi wasallama domin girmamawa. Amma malamai na jan hankalin jama'a da su ɗauki waɗannan abubuwa a matsayin tarihi kawai, gudun kaucewa da shiga wani tafarki mara kyau. A wani labarin kuma, jama'a da dama na ci gaba da cece-kuce a kafafen sada zumunta tun bayan sanarwar da hukumar tace fina-finai da ɗabi'a ta jihar Kano ta fitar, wadda ta ce ta haramta dukkan wani nau'i na muƙabala matuƙar ba a nemo izini da sahalewar hukumar ba. Tun a ranar Talatar makon nan ne dai shugaban hukumar tace fina-finai na jihar Kano, Abba Almustapha, ya sanar da haramta dukkan wata muƙabalar addini a jihar a lokacin da yake ƙaddamar da kwamitin bincike ƙarƙashin jagorancin daraktan harkoki na musamman a hukumar. Almustapha ya ce an ɗauki wannan mataki ne sakamakon muƙabalar da aka gudanar ba tare da izini ba tsakanin Usman Mai Dubun Isa da kuma Shehi Mai Tajul Izzi. Tuni dai hukumar ta baiwa mawaƙan biyu tare da jagororin muƙabalar wa'adin awanni 24 su gaggauta bayyana gaban kwamitin bincike na hukumar. Wasu dai na ganin wannan sanarwa da hukumar ta fitar ba huruminta ba ne, domin a cewar su ma'aikatar addinai ce ke da irin wannan hurumi na abin da ya shafi addini. Don haka kamata ya yi hukumar ta tsaya ta fara tsaftace harkar fina-finai, wadda a kullum al'umma suke korafi kan yadda ake ɓata tarbiyyar matasa a ciki, ba wai ta shiga aikin da bai shafe ta ba. Yayin da wasu ke cewa tabbas hukumar ta tace fina-finai tana da ƙarfi sosai ta yadda hatta duk wani bidiyo ko rubutu ko kuma naɗaɗɗiyar muryar da za a yi su a Kano a fitar da su, za ta iya aiki a kansu matuƙar suka saba da dokokinta. Duk da wasu na ganin rashin sanin girman aikin hukumar shine yasa mutane suke ganin kamar ta shiga abin da bai shafe ta ba, inda wasu suka ƙara da cewa ko da yin hakan hurumin hukumar ne, to.
To fa an saba ganin hukumar ta sanya doka, amma idan an karya dokar ba ta ɗaukar wani mataki tsatsaura a kai.